Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Sha'awanatu Abdullahi, ga takaitattun labaran duniya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Ranar Juma'an nan ne ake sa ran wata kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya da ke zamanta a birnin Fatakwal za ta sanar da hukuncin da ta yanke kan shari'ar da tsohon shugaban jam'iyyar PDP mai adawa, wato Uche Secondus, ya ɗaukaka, inda yake ƙalubalantar dakatar da shi a matsayin shugaban PDP da aka yi. Wasu ɗalibai 'yan jihar Kano su biyar sun rasu a wani haɗarin mota da ya same su a yankin ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar a ranar Alhamis ɗin nan 28 ga watan Oktoba. Sanarwar ta lissafa sunayen ɗaliban kamar haka: Abubakar Suleiman da Tahir A. Dalhatu da Maryam Abdullahi da Aisha Wada Abdulsalam da kuma Usman Abubakar Abubakar. Kamfanin Facebook ya fitar da sanarwar cewa zai sauya sunan kamfanin da ke riƙe da shi zuwa Meta. A wani sabon salo da ya zo a daidai lokacin da kamfanin ke fuskantar matsalolin hulɗa da jama'a. A wani sanarwar za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ginawa tare da samar da kayan aiki a asibitin fadar shugaban ƙasa mai gidaje 14 akan kuɗi naira biliyan 21.9. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Sha'awanatu Abdullahi na karantu. Za ku iya samun waɗannan labaran da ma wasu akan intanet ɗinmu, wato www.dimokuraɗiyya.com.ng.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.